وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan yammaci na ranar Alhamis, 3 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda ya dace da 18 ga watan 6 shekara 2026 miladiya bisa khabar. A wannan makaranta mai albarka domin gudanar da wato takaitacciyar nasiha ko tunatarwa wadda take da alaƙa da munasaba na auren ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Amina Adam Waziri, da kuma angonta insha Allah ta'ala Rabi'u Abdullah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya azurta su da zuriya tayyiba. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ‘yan uwa mata wanda su suka fi yawa a wannan waje, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sharanta aure a bisa wa'insu manufofi da kuma hikimomi. Dukkanin manufofi da kuma hikimomi da Allah ta'ala ya sharanta aure domin su ba su tabbatuwa sai idan an samu bayar da gudunmuwa da yin abin da ya dace da kuma haɗin kai cikakke ta ɓangaren ‘ya'ya mata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai hikima ne a cikin dukkanin shari'o'insa. Duk abin da Allah ya shar'anta, to akwai wata manufa, akwai wata hikima mai girma a cikin haka. Mu sani Allah madaukakin sarki bai umarce mu da yin aure haka nan ba sai domin tabbatuwar wa'insu manufofi da kuma wa'insu hikimomi. Malamai suna cewa daga cikin manufofin shar'anta aure akwai wato tabbatuwar, akwai tabbatuwa na wato kare kai da kuma nesantar faɗawa cikin alfasha ta zina. Ubangiji subhanahu wata'ala duk sadda ya haramta wa bayansa wani abu, to yakan kawo wani abun da zai zama madadin wannan abun, bal ma ya zama shi ne mafi kyau, mafi alkhairi sama da wannan abun da ya haramta wa bayansa. To Allah madaukakin sarki tunda ya haramta zina, sai ya shar'anta aure domin ya zamanto akwai wadatuwa ta yadda ɗa namiji da kuma ‘ya mace za su iya samun biyan buƙata ta fuskar abin da ya shafi sha'awa ta ɗan adam ta hanyar bin hanyoyi da tsare-tsare da addinin musulunci ya zo da su domin tabbatar da alaƙa ta aure. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aure, haka Annabawa da manzanni da suka zo kafinsa su ma sun yi wannan ibada ta aure, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ra'd. Walaqad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك
وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
وجعلناهم أزواجا وذرية.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo da manzanni kafin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma mun sanya masu mata da kuma zurriya, ma'ana mun umarce su da yin aure, sannan kuma mun azurta su da ‘ya'ya mafi yawan waɗannan manzanni da muka turo kafin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan ne malamai suka ce ibadar aure ibada ce gamammiya wadda Allah ta'ala ya shar'anta wa bayinsa. Kuma daga cikin manufofi na shar'anta aure din shine kare kai daga fadawa cikin zina ko alfasha, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Nur: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim.
قل للمؤمنين ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله عليم بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kace da mu'minai maza na musulmi, wato yaghuddu min absarihim, su kame su rintse ganinsu, wa yahfazu furujahum, sannan kuma su tsare farjinsu, kar su aikata zina, kar su aikata alfasha. Dalika azka lahum, wannan shi yafi zama tsafta da kuma tsarkakuwa a gare su. Hakika Allah madaukakin sarki masani ne kan abin da suke aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ba da umarni na biyu a ɓangaren ‘ya'ya mata, cewa wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihin, kuma ka ce da mu'minai mata su rintse ganin su, sannan kuma su wato su kiyaye su tsare farjin su, kar su aikata alfasha ta zina, sannan kar su ga waɗanda ba mazajensu ba sai abin da ya bayyana. To a nan in muka kalla, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a rintse gani, sannan kuma a kiyaye farji, kar a aikata zina, kar a aikata alfasha. To da wannan ne sai Allah ta'ala ya shar'anta aure dan ya zamanto an samu wadatuwa da gamsuwa ta halattacciyar hanya ta fuskar abin da yake da alaƙa da sha'awa ta ɗa namiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin nan sananne, riwayar al-Imam al-Bukhari da su al-Imam an-Nasa'i da sauransu, cewa ya ku taron musulmi maza matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu dama ko iko a cikin ku to yayi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin shi aure fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yin aure shi zai sa mutum ya kame ganinsa, ya rintse idansa daga kallon haramun da kuma wato nisantar fadawa cikin alfasha ko zina ta yadda zai tsare farjinsa. Don haka malamai suka ce hikima ta farko, manufa ta farko ta shar'anta aure, domin a samu gamsuwa da wadatuwa ta.
Ta fuskar abin da ya shafi biyan buƙata ta sha'awa tsakanin namiji da kuma mace, idan an bi wa'innan hanyoyi da shari'ar musulunci ta tsara wanda suke kaiwa zuwa ga tabbatuwar aure. To kuma wannan manufa ba ta tabbatuwa har sai idan an samu wato ita matar ta yi abubuwan da ya kamata a ce ta yi, kama daga abin da yake da alaƙa da tsaftace jiki da kwalliya da ado da kuma nisantar dukkan abin da yake datti ko ƙazanta cikin abubuwan da ka iya wato jawo hankalin mijin nata har ya ji cewa yana da sha'awarta. Ashe yana da kyau kowace musulma ta sani yana daga cikin haƙƙoƙa da suka zama wajibi da mijinta yake da su a kanta, shine ya samu biyan buƙatarsa ta sha'awa da Allah ta'ala ya halicci ɗa namiji da ita. Don haka ta yi riƙo da dukkanin sabubba da za su kai zuwa ga tabbatuwar wannan manufa ko kuma wannan samun biyan buƙata ta hanyar ado da kwalliya da tsafta da nisantar dukkan abin da yake datti ko ƙazanta. Ɗaya daga cikin magabata, wasu malamai sukan ce al'imam Sa'id bin Musayyab, ɗaya daga cikin alfuqaha sab'a, yana yi wa ‘yarsa nasiha. Daga cikin abubuwan da yake faɗa mata bayan an ɗaura mata aure shine cewa ta kiyaye wato yin tsafta, ta nisanci ƙazanta da datti, kuma haka ake buƙatar kowace musulma ta kasance. Manufa ta biyu ko hikima daga cikin manufofin shar'anta aure ga al'umma ta musulunci, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine samun tabbatuwa da wanzuwar ɗan adam a ban ƙasa ta hanya halattacciya, tsaftatacciyar hanya, da kuma hana cakuduwar nasaba tsakanin gidan su wane da gidan su wane. Domin idan ya zamanto babu aure, sai dai kowa ya biya buƙatarsa ta hanyar da ta haramta, to ba za a gane wannan ɗan wane ba ne ko wannan ‘yar wance ce ko wannan ‘yar wane, domin an samu cakuduwa. Allah ta'ala ya tsare, idan aka ce mace ta kusanci mutum 10 misali, to idan ta samu juna biyu, cikin nawa ne? Wake da ɗan ko wake da ‘yar? Kaga zai yi wahala a gane. To amma sai aka shar'anta aure ta yadda idan mijinta ne ya kusance ta, kai tsaye an san cewa wannan ɗan wane, ba za a samu cakuduwa ta nasaba ba, ba za a samu ‘ya'ya wa'inda za su zamanto matsala a cikin al'umma ba. Ya ku uwa musulmi mata, mu sani yana daga cikin babbar manufa da hikima ta shar'anta aure shine samar da ‘ya'ya na ƙwarai, samar da zurriya ta gari. Wannan kuwa baya samuwa, baya tabbatuwa sai da gudunmuwarku, sai da sadaukarwarku. Domin duk sanda ka ga wani ɗa namiji da ya kai wani mataki a ilimi ko a shugabanci ko a kirki da nagarta, to akwai wata ‘ya mace wadda ita ce ta fara renonsa, ita ce ta ba shi dukkan abin da ya kamata ta bayar na tarbiyya da kulawa da gudunmuwa da wato tsayawa tsayin daka har ya kai zuwa ga wannan matsayi. Ashe a daidai wannan gabar ya kamata ku sani, ya ku ‘yan uwa musulmi mata, cewa tarbiyya ta al'umma gaba ɗaya tana hannun ‘ya'yan da Allah ta'ala ya ba ku amana ce, kuma Allah zai tambaye ku akan wannan amana. Sannan dama dalilin da yasa aka shar'anta aure ɗin domin a samar da a ƙyanƙyashe ‘ya'ya wa'inda za su zamanto masu amfani ga al'umma, ba wa'inda za su zamanto matsala a cikin al'umma ba. A matsayinki na mahaifiya, wace irin gudunmuwa da sadaukarwa kike yi Wajen tabbatuwar tarbiyyar ‘ya ko ɗa da Allah ta'ala ya baki. Domin kin fi zaunawa tsawon lokaci tare da ɗanki ko ‘yarki sama da yadda mahaifi yake zaunawa da su. Abubuwa da yawa ya kamata a ce ta koya ko ya koya daga wajenki a matsayinki na mahaifiya. Don haka a wannan gabar ya kamata ki san cewa duk abin da kike yi mara kyau, to ‘yarki fa tana nan tana kwaikwayon wannan abu. Duk abin da kike yi na rashin dacewa da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata, ɗa da Allah ta'ala ya baki ko ‘ya'ya da Allah ta'ala ya azurta ki da su, suna nan suna kallo kuma suna kwafe, suna rakodin na wannan abubuwan da kike. Shi yasa ya kamata, yana da matuƙar muhimmanci mahaifiya ta sani cewa ta zama mai taka tsantsan wajen me za ta furta, me za ta aikata a gaban ɗanta ko a gaban ‘yarta. Domin ‘ya'yan suna nan suna kwaikwayo, suna haddace duk abin da kike aikatawa a gabansu. Kuskure ne dan yana ɗanki ko tana ‘yarki suna ƙananan yara, ki canza sutura a gabansu ko ki bayyanar da wani sashe na tsiraicinki, abin da bai zama wajibi sai sun gani ba a gabansu, domin kina jin cewa ai ‘ya'yanki ne. Wannan kuskure ne. Ya kamata tun suna ƙananan yara ba su san abin da suke yi ba, ki zamanto mai kula, mai taka tsantsan wajen bayyanar da ko wajen ƙoƙarin cewa tsiraici bai bayyana ba, wajen ƙoƙarin nuna masu kunya da nuna masu cewa abu kaza na da kyau, abu kaza baya da kyau. Kar ki zamanto mai ƙarya a gaban ‘ya'yanki, domin za su kwaikwayi wannan ɗabi'a. Kar ki zamanto mai yaudara a gaban ‘ya'yanki, domin za su koyi wannan hali da ɗabi'a. Kar ki zamanto mai yawan sauraron waƙe-waƙe da disco. Kar ki zamanto ba ki da aiki sai kalle-kalle da bibiyar gidan drama, domin ‘ya'yanki za su tashi a wannan ɗabi'a, a wannan yanayi. A'a, idan ma ba za ki iya ba sai kin yi kallon, to ki yi abin da wai Bahaushe ke cewa taɓa kiɗa, taɓa karatu, wal iyazu billah. Amma dai asali kamata ya a zama taɓa karatu ne kawai, ba wai taɓa kiɗa ba. A'a, ya zamanto tana ganin ki kina karanta Alƙur'ani, tana ganin ki in zaki ci abinci ki ce bismillah, ɗanki yana ganin ki in zaki cire sutura zaki ce bismillah, in zaki saka zaki addu'a, in zaki shiga ban ɗaki yana jin kina yin addu'a, ‘yarki tana jin kina yin addu'a, in kin fito, in zaki kwanta barci kina yin addu'a, kina yi wa kanki, kina yi mata, kina shafa mata ko kina shafa mashi a matsayin shi na ɗanki. To sai ya tashi da wannan tarbiyyar da jin cewa ga abin da ya dace, ga wani abu wanda yake sa mutum ya samu kariya da garkuwa daga Allah madaukakin sarki. Malamai suna cewa da yawa daga cikin magabata da aka yi a tarihi, to iyayensu mata ne suka jajirce, suka yi tsayin daka har suka kai inda suka kai. Mu kalli mutane magabata nagari bayan Allah salihai jajirtattu irin su al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, irin su al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani al-Marwazi da makamantansu, su al-Imam al-Bukhari, da yawansu ba komai ya kai su inda suka kai ba face wato tarbiyya ta iyayensu mata, da sadaukarwa ta iyayensu mata, da jajircewa ta iyayensu mata. Domin wa'innan bayan Allah da muka ambata duk sun tashi a matsayin marayu, ba su da iyaye maza, ba su riske su ba, amma kuma da iyayen suka tsaya ta fuskar tarbiyya da tabbatuwar cewa sun je makaranta, sun zama masu ladabi, sun zama masu kaza, sai wannan ya bayi zuwa ga suka kai inda suka kai. Don haka manufa ta biyu daga cikin manufofi na shar'anta aure shine a samu ‘ya'ya na ƙwarai, a samu ‘ya'ya masu tarbiyya, a samu ‘ya'yan da za su zama masu amfani ga al'umma. Kar ki zamanto mahaifiya da za ta haifa wa al'umma matsala.
Kar ya zamanto kin haifi ɓarawo, ko kin haifi ɗan fashi, ko kin haifi ɗan kidnapping, ko kin haifi ɗan shaye-shaye, ko kin haifi baba, ba haka ake so ba. Wanda duka wannan yana da alaƙa da gudunmuwarki, tarbiyyarki, jajircewarki da kuma addu'arki. Mu sani ya ku iyaye mata, Allah ta'ala ya ba ku wani irin matsayi da daraja ta musamman. Tarbiyya ta ‘ya'ya mafi yawa tana hannunku. Daga cikin abin da za ku yi na ganin cewa ‘ya'yanku sun samu abin da ya kamata su samu na tarbiyya, sun zama abin da ya kamata su zama, sun zama mutane na ƙwarai nagartattu a cikin al'umma, shine yawaita yi masu addu'a. Ku yawaita yi wa ‘ya'yanku addu'o'i na albarka da alkhairi. Ko da yaro laifi ya yi, madadin a tsine masa, a zage shi, a hantare shi, a duke shi, a ce haka ta kazanka, to sai a ce kai Allah ya shirye ka, kai wani Allah ya yaye maka wannan dabi'a, wancan Allah ta'ala ya shirye ki, Allah ya yaye maki. Haka ya kamata a riƙa yin addu'a. Sannan a cikin sujudar ki, bayan sallolinki na farilla, na nafila, bayan karatun Alƙur'ani, kina ɗaga hannu kina yin addu'a, ya Allah ka shirya mani wannan zurriya da ka bani, Allah ka shirya mani wannan yaro ko wa'innan yara ko wannan yarinya. Haka magabata, annabawa, manzanni, sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su suke yawan yin addu'a ga 'ya'yansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kansa yana yawan yin addu'a ga 'ya'yansa. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kissar mahaifiyar Nana Maryam da ta yi wa Allah bakance ko alkawari. Ana haihuwar Nana Maryam ta yi addu'a ta ce wa inni wa'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta ce ya Allah, ina nema mata tsari da ita da zurriyarta daga shaitan abin nesantawa daga rahama. Mu kalli Annabi Zakariya, addu'a yake, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Annabi Zakariya alaihi salam ya ce ya Ubangiji, ka bani zuriya tayyiba nagartacciya daga gare ka, hakika kai ne mai jin addu'a. Haka Annabi Ibrahim shi ma addu'a ya rinka yi cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Haka dai zaka ga ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda suke nuna tasiri da muhimmancin addu'a ga yaya. Don haka mu riƙe wannan. Manufa ta uku da makasudi da hikima ta shar'anta aure shine a samu taimakekeniya tsakanin namiji da mace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta aure ko mu'amala ko alaƙa ta auratayya tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace domin a samu taimakekeniya a tsakaninsu. Namiji shi zai nemo abinci, abin sha, magani, wajen zama da sauran abubuwa na nauye-nauye. Ita kuma mace ita ya kamata ta kula da gida, ta kula da tsaftar gida, tsaftar banɗaki, ta kula da ɓangaren kicin, dafa abinci, girke-girke da sauransu. Wanda wannan wata hanya ce ta kowanne yana taushe ma ko yana rufe wata ƙofa ta wata buƙata ga ɗan uwansa. Idan aka ce ke ce za ki je gona ki noma, ko ki je ofis ki aiki, ko ki je kasuwa ki dawo sannan ki girka abinci ki ci, ina ga akwai damuwa. Amma sai aka raba aikin. Shi a matsayin shi na ɗa namiji zai je ya kaza da kaza da kaza, ke a matsayin ki na ya mace za ki kaza da kaza da kaza. A daidai wannan gaɓar muke tunatarwa da jan kunne ga wasu daga cikin mata wa'inda suke jin cewa girki ba dole ba ne, wai ba dole ba ne ta yi wa mijinta girki sai ta ga dama.
Idan baki iya ba, ki ce baki iya ba mana. Ki ce kawai ke baki iya girki ba, kina bata abinci, kina zuba gishiri. Amma ki ce wai ba dole ba ne, kuskure. Babban kuskure ne mace ta yi tunanin cewa a matsayinta na musulma wai ba dole ta girka abinci a gida ba. Idan har Fatima ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana aikace-aikace a cikin gida, to wace ce wadda za ta ce ba za ta yi aikace-aikacen gida ba? Mun san hadisin nan sananne da aka dawo wani yaƙi daga cikin yaƙoƙa. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce da matarsa Fatima, me zai hana ki je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baki baiwa ko bawa da zai ɗan rinka rage aikace-aikace a cikin gida? Ganin cewa shi yana ganin kamar aiki ya mata yawa. Da ta je sai bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mahaifinta. Sai ta bar sako wajen ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kare yarda da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ummuna Aisha ta sanar da shi ‘yarka ta zo ga kuma buƙatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin dare, har dare yayi bai zame ko ina ba sai gidan ‘yarsa Fatima, Allah ya kare yarda da ita. Har ya same su ma sun kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini ya shiga ya zauna. Yace na ji bayanin buƙatar da kika zo da ita. Bana gaya muku abin da yafi abin da kuka nema alkhairi ba da ke da mijinki? Ta ce ya Rasulullah, muna so ka gaya mana. Yace idan kun zo za ku kwanta ku yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ku cika da kalimatu shahada. A wata riwaya kuma ku yi wala ilaha subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 34. Wannan shi yafi alkhairi sama da a baku yar aiki ko dan aiki. Har al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wannan ke nuna wanda yake karanta wannan zikirin idan ya zo kwanciya, to Allah zai kare shi da lafiya da wani ƙarfi na musamman, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi yafi alkhairi sama da ɗan aiki. Ashe mu sani cewa yana daga cikin abin da ke nuna daraja da kima ta ya mace iya girkinta da ƙwarewarta wajen abinci nau'uka daban-daban, kala daban-daban. Da haka wasu malamai suke cewa da ki je gidan miji kin haddace Alƙur'ani ba ki iya girki ba, ƙara ki je kina da hizib 30, sannan kuma kina da ƙwarewa da gogewa na iya abinci. Da a ce kin je gidan miji ke graduate ce, kina da digiri, kwalin digiri, ko kina da masters, ko kina da PhD, amma kuma duk sanda kika yi abinci baya ciwa saboda baki iya. To ƙara a ce kina da secondary ko a ce kina da NCE ko diploma, ki je gidan miji kina da ƙwarewa da gogewa ta fuskar iya abinci. Domin namiji daga cikin abin da ke jan hankalinsa, daga cikin abin da ke ba shi natsuwa da kwanciyar hankali shine iya girkin matarsa. Amma ya dawo gida ya samu da ƙyar ya samu kaza, ke kuma kin zo kin zabga mata gishiri, kin zo kin zabga mata tarugu, yana ci yana ɓata rai, yana tsine miki a cikin zuciyarsa, yana Allah ya isa. To kaga an samu matsala. Daga nan sai ya fara tunanin lalle akwai buƙatar ya ƙaro wata. Ba zai yiwu ba kullum yana wahala, yana sau kaza ko yana sau ƙashin miya ko yana samo ‘yar shinkafarsa da wake, ke kuma kina ɓata masa. Da haka yana da kyau ya ku iyaye mata ku koya wa ‘ya'yanku girki, ku kula da ƙwarewarsu da gogewarsu ta fuskar abinci tun suna ƙanana har su kai lokacin da za su balaga a aurar da su, ya zamanto wato sun samu ƙwarewa da gogewa ta fuskar abin da ya shafi abinci da kuma girki. To don haka kula da gida da tsaftace shi da girki da tabbatar da cewa duk wani abu na datti da ƙazanta an kawar da shi, to wannan taimakekeniyar da take tsakanin namiji da matarsa, to wannan na daga cikin hikimomi da Allah ta'ala ya shar'anta aure domin su. Hikima ta gaba daga cikin hikimomi ko manufofi na shar'anta aure Samun nutsuwa a tsakanin ɗa namiji da kuma mace. A samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul A'raf: huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Wannan cikin suratul A'raf, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ubangiji shine ya halicce ku asali daga rai guda ɗaya, Annabi Adam alaihi salam. To bayan ya halicci Annabi Adam, sai kuma ya saka mashi, wato sai ya halitta masa matarsa daga wani sashe na jikinsa. Allah ta'ala ya ce liyaskuna ilayha, dan ya samu natsuwa da ita, har zuwa ƙarshen abin da Allah ta'ala ya faɗa: falamma taghashaha hamalat
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ar-Ra'd yana bayani dangane da hikimomi da kuma manufofi na shar'anta aure, sai ya ce: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin manufofi, daga cikin ayoyi da ake gane Allah madaukakin sarki da su, shine ya wato ya halitta maku. Yana daga cikin ayoyi na Allah da ake gane shi da su shine ya halitta muku mata daga gare ku. Wasu malamai suka ce kasancewar asalin halittar mace an ɗebi sashen haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam aka halicci Hawwa. Wasu kuma suka ce a'a, duk wanda kaga ya auri mace, to asali akwai wani sashe na jikinsa da yake da alaƙa da halittar wannan mace. Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce makasudi ko dalili na haka shine waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai ya sanya ƙauna da tausayi da jin kai a tsakaninku. Manufa daga cikin manufofin shar'anta aure shine a samu tausayi, a samu ƙauna a tsakanin mata da miji. Don haka ya zamanto kina tausayinsa, shi ma yana tausayin ki, kina ƙaunarsa, yana ƙaunar ki. Malamai suka ce galibi ƙauna da so ko soyayya sun fi tasiri a farkon lamari, lokacin da kina jini a jika, shi ma haka. To a lokacin galibi ƙauna ta fi tasiri, amma yau da gobe idan shekaru suka ja, lokaci ya yi tsawo, ga 'ya'ya, ga tsufa, ga rauni, to a wannan lokacin kuma sai ka ga tausayi ya zo ya maye wannan gurbin. Kasancewar ana tuna irin rayuwar da aka yi a baya, yadda aka yi shagali, aka ci angwanci da amarci, aka yi kaza, aka yi kaza, aka faɗi tare, aka tashi tare, wannan sai ya sa a ci gaba da haƙuri da juna, kasancewar ana tausaya ma juna. Allah ta'ala ya ce hakika a cikin wannan akwai abubuwan lura ko akwai ayoyi ga wanda suke masu yin tuntuntuni da kuma kula da manufofi da makasudi na shari'o'in Allah. Abu na ƙarshe da zan faɗa, kasancewar na ga an bani cewa lokaci ya yi, shi ne ya ku uwa musulmi mata, mu sani cewa daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su kuma mu kiyaye su, wanda za su ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan mazajenmu, shi ne ya zamanto muna wadatuwa da abin da Allah ta'ala ya hore wa mazajenmu. Allah bai halicci mutane a mataki ɗaya ba. An ce idan baki da gashin wance, kar ki ce za ki kitson wance. To ma'ana a nan, idan mijinki bai kai ƙarfin mijin wancan ba, kar ki tilasta masa ko ki matsa masa cewa kina so sai ya yi miki abun da wato mijin wance yake yi ma wance, ko abin da mijin ƙawarki yake yi mata.
Magabata daga cikin abin da Allah ta'ala ya albarkace su da shi, matansu suna taimaka masu wajen bin Allah, suna taimaka masu wajen cin halal. Shi yasa idan ma mazan za su fita kasuwa ko za su je gona ko ofis, sai su yi masu wa'azi da nasiha, su ce ya kai bawan Allah, wato ina yi maka nasiha ka nisanci haram. Ka sani cewa za mu iya yin haƙuri da yunwa da rashin lafiya, amma ba za mu iya haƙuri da azabar Allah ba. Don haka in ka samu halal a kawo mana, idan ba a samu ba sai haram, to a baro haramun ɗin a dawo gida. Amma za ka ga da yawa daga cikin mata yanzu ita ke matsawa mijinta ya fada cikin haramun. Tana so ko sata ko maita dole sai ya yi mata kaza, alhalin baya da iko. Ita za ta sa shi ya ci bashi wanda bai zama dole ba, ta sa shi ya fada cikin rigingimu na rayuwa, ƙarshe kuma ta zo ta ce ya sake ta tunda ba tare aka haife su. Kaga abu bai yi kyau. Ko kuma a zo a ɗaure shi ta kwana ko ta shekaru ba miji yana gidan yari, alhalin kuma ita ta jaza masa wannan fitina ɗin. Da haka magabata suna taimakawa, wato mata suna taimakawa magabata wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa za ka ga kissoshi nan da yawa irin sa Imam Ahmad da waninsa, yadda suke yaban matansu, suke faɗin alkhairansu da irin gudunmuwar da matansu suke ba su. Haka Ummuna Khadija mun san kissarta, yadda ta riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam guzuri na musamman ya je ya bautar Allah har sai guzurin ya ƙare sannan ya dawo, kuma ta sake samun wani guzuri ta sake bashi. Duka da wannan yake nuna mana akwai buƙatar ku zamanto masu wadatuwa da abin da Allah ta'ala ya hore wa mazajenku, sannan kuma a lokaci ɗaya ku riƙa taimaka masu wajen bin Allah da kiyaye dokokinsa. Abubuwan suna da yawa, amma duba da an nuna mini cewa lokaci yayi kuma ga sauran 'yan uwa malamai, insha Allah ta'ala aktafi bi hadha wa bi hadha al-qadr al-kifaya. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.